Neman kujeran madafun ikon sun ma san da su kuwa? Ko kuma sun ma san suna yi kuwa? Mafi yawancin irin tambayoyin da al'umma za ka ji suna yi kenan. Wai shin ina makoman matasan namu? Kuma irin wannan abubuwan da suke da junansu wa'anda suke yi don su sun ma san suna yi kuwa? Wannan dai tambayoyi ina ga yana nan gare ku al'umma masu kallo da sauraro. Wala Allah an jima in muka tattauna a wannan zauren ta Makaifa za ku ji. Mu ba ku dama domin zaƙulo hanyoyin samun mafita dangane da irin wannan yanayi da muka tsinci kanmu a ciki. Fatan Allah ya sa mu dace.
Amin suma amin, Abubakar Ladan.
Ga daidai wannan lokaci da yake an habarto muku irin ababen da muke ɗauke muku da su. A makon da ya gabata ne Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware wani rana na ranar abinci ta duniya. Shin kana cin abinci ko kina cin abinci, kuma wani iri kika fi mu'amala da shi? Amma kuma ya yanayin tattalin arzikin siyan abincin a halin yanzu? Tambayoyin da al'umma suka yi kenan bayan wakilin namu Abdullahi Musa Sogiji ya kwashe kwanukan abinci shi ma da ya laƙume dangane da wannan rana da aka ware. Hakan ya sa ya ce ba za a bar shi a baya ba sai ya tuntuɓi wasu daga cikin al'umma. Shin wannan rana ma da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware na ranar abinci ta duniya yana da wani tasiri ko kuma ya suke ganin wannan rana? Duka amsoshin yana cikin rahoton wakilin namu Abdullahi Musa Sogiji kamar haka.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Hajiya Hadiza, ikon Allah. Wallahi tallahi kullum abinci ƙara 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 farashi ake mai kullum kwanan duniya. Kuma wallahi an faɗa mu manji za a yi fari bana, za a yi matsakaicin yunwa Shawarar da za a ba gwamnati, me za mu ce wa gwamnati?
fari na abinci.
Gwamnati ba sai dai mu ce su sassauta abubuwa ba, ko an sassauta yan kasuwa ba su suke da ƙara abubuwa ba.
Gaskiya.
Sunana Hauwa'u. Wannan rana muna farin ciki da zuwanta. Ina waina, ina tuwo.
Kina waina, kina tuwo. To amma wani abinci kika fi so a cikin abincin gargajiya?
Shinkafa.
Abincin gargajiya fa?
Abincin gargajiya? Ina son rama.
Kina son rama? Na'am.
Da ɗan wake. Sai dai muna roƙon Allah, Allah ya sassauta mana. Gwamnati kuma ta duba ta sassauta, 'yan kasuwa kuma su duba Allah su sassauta mana.
Sunana Ɗani Mele. To, tasirin ranar abinci na duniya dai ba za a iya cewa talaka ya ga tasirin ta ba. Sai dai kawai ka ji ta ana faɗa a midiya. Kuma faɗa a midiya wannan za a iya cewa abu ne wanda yake an saba jin sa kawai. Iyakaci kawai ka ji dai kawai daman duk abin da yake zuwa irin wannan zuwa yake ga waɗanda ya kamata san cewa sun amfana da abu ko kuma sun san cewar eh lallai akwai tasirin abu. An ce kare ana biki a gidansu aka ce gani a ƙasa. To amma dai ba a gani a ƙasa ba. Ana ta bayani ne akan cewar abu ne wanda yake haɗa duniya gaba ɗaya. Idan ka ce ƙasa ce Najeriya, sai a ce maka ai duniya ce gaba ɗaya. Ko da dai kai ka ga cewar ƙasar ka kallata, to za a dinga kallon cewar a ba fa Najeriya ne kawai ba. Amma dai duk da haka dai ba ma daina faɗin cewar duk abin da aka ce ruwan da ya dake ka aka ce shine ruwa. Kai gidanka ka sani.
Rashidatu Abdulgani.
To Hajiya Rashida, me yake sayarwa nan?
Ganda.
An ce wai abinci yana yin tsada.
Gaske ne. Gaske ne. Har ya zo kan wannan ma.
Ya zo kan ganda.
Dan da kuɗi kaɗan muke siya, amma yanzu ko fata guda ɗaya muna siya 25,000, 30,000.
Kuna siya 20,000?
25, 30.
Masha Allah.
Ɗaya.
To na ga kamar ke Bayarabiya ne.
Ni Bayarabiya.
To a cikin abincin al'adunku na Yarbawa, wani irin abinci kika fi so?
Alubole ma ya gagare mu yanzu.
Shi ma alaban?
Eh.
Na'am, wato
Shi ya gagare mu yanzu.
Amala kenan.
Eh. To, mun da za mu ba su shawara ba mu ne manoma ba. Sai an noma sannan za mu ci. Kuma na ƙasashe waje wanda ake kawowa ba a kawowa yanzu.
Sunana Ɗan Sunna.
To na ga kaman wani abu ne kake saidawa, me kake sayarwa nan?
Ina sai da gari ne. Tasirin wannan rana. Sai dai mu ce mu alhamdulillahi, tunda ana Allah ya kafa mu za mu nemi abincin mu mu ci. Saboda haka duk da ya zo haka za mu sai da shi. Shi wannan gari.
To yanzu kamar mudun gari nawa kake sai da shi?
Muna sai da shi ₦300.
₦300. To wasu na ganin cewa fa abinci yana yin tsada yanzu a sakamakon da watakila a da nawa ake sai da mudun gari?
Da ana sai da mudun gari ₦70.
₦70.
Wannan rana da Majalisar Duniya ta ware, inda ya zo ga talaka muna farin ciki. Inda ya zo ga talaka muna farin ciki. Bai zo ga talaka ba ma farin ciki, don abin ne zai kwa musu su isu. Za su ƙaru, za su amfani abinsu. Ni Bahaushe ne.
To a cikin kabilan Hausa akwai abincin gargajiya, me ka fi so a ɓangaren abincin gargajiya na kabilan Hausa?
Na fi son irin su tsinkini, zogale, dambu, duk na fi son wa'annan.
Ranar abinci ta duniya daga Majalisar Ɗinkin Duniya kace yana da muhimmanci ƙwarai. Kuma alhamdulillahi da yake shi abincin a wurin Allah yake, gwargwadon hali kullum garin Allah ya waye dai aka waye gari ba a rasa abun yi. Sai dai ɗan abun da ba za a rasa ba na tasgaro irin na jarabawa na yau da gobe, wanda wasu ke alakanta abun da gwamnati, wasu ke alakanta abun da yanayin mu kanmu 'yan adam ɗin, tunda mu masu kuskure ne ala ayyi halin, kuma dama Allah ya gaya mana zai jarabce mu. To alhamdulillahi duk da haka gwargwadon hali ana ci ana sha, sai dai dama can abin da zan yi kira akan kanmu mu al'ummar annabi muna da ƙarancin godiya Allah. Ko tun a baya da ma akwai abincin zaka ji mun cika kuka, ba kuwa zaka ji ya daga hannu ya ce alhamdulillah ba. Gaskiya wannan abin akwai take ko sanda ake ce sau uku idan baka manta ba na gaya maka zaka ga babu akwai ƙarancin godiya Allah tare da mu. Da ya ka samu mutumin da ya ce shi kam alhamdulillah yau, musamman idan kana da alaka da shi, in ka kusance shi zai riƙa nuna maka kai shi fa yau kaza, shi fa jiya ma kaza, ya rinka irin wannan koke-koken saboda kada ka koka masa. Sai da mu din ma muna da irin mutuwar zuciya haka, wani lokaci za ga idan naka na da shi ko wani abokinka na da shi kana dan kusantarsa sai ga shi kuma yana nokewa. Duk wannan abun yayi contribution wajen jefa mu cikin wannan halin gaskiya.
Sunana Mama Yambi. Doya ya yi tsada, bai yi kamata, bai yi daidai da muna siya da. Ya yi tsada sakara wuna.
Ya yi tsada sosai.
Ya yi kuɗi.
Eh, akan samu ƙwarya yakan kai kamar nawa?
Akwai na 200,000, akwai na 100,000, akwai na 70,000, akwai na 60,000.
Na'am. To bari mu ji ɓangaren ki. Ke wani yare ne?
Ni Yorubawa ne.
Ke Bayarabiya ne? Wani irin abinci kike so a matsayin ki na Bayarabiya? Abincin gargajiya irin na Yarbawa wanne kika fi so?
Amala da miyan ayoyo.
Amala da miyan ayoyo. Masha Allah. Da nama. Ya gode.
Sunana Fatima.
Dawa nawa kuke sai da dawa?
400 lokaci.
400? Na'am. To shi kuma wake fa?
Wake 800.
800.
750.
Na'am.
Hawa hawa ne.
Masha Allah. To Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware kowane rana irin ta jiya a matsayin ranar abinci na duniya. Ya kike gani a matsayin ki na mai sayar da abinci tasirin wannan ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware?
To insha Allah komai zai sauƙi nan gaba.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
To wannan haka yake, an gaida Abdullahi Musa Sogiji da wannan rahoto na ranar abinci na duniya da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware. Al'umma da dama kowa ya faɗi albarkacin bakinsa, kuma wasu sun koka sun ƙara jinjina wa kawunansu. Maimakon a ce ana murna ana cewa hamdallah tunda ana takaman cewa ƙasarmu Najeriya tana da arziki mai tarin yawa. Wasu al'umma da dama kokawa suke, sun ce abincin ma na neman gagara su sa a bakin salati. To sai mu ce Allah ya sa mu dace. Abakar Ladan, na ga kowa yana ta faɗin abincin da ya fi so, musamman a wato ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware na ranar abinci. To kai me ka fi so?
Kamar ruwan shayi.
To na tabbatar, amma in ka zo da ruwan shayi nan baka bani, kai kaɗai kake sha.
Eh, da saboda dan ni kaɗai aka.
Madam ta yi maka dan kai kaɗai?
Yawwa.
Lokaci rai dai. Hausa suka ce an cire mafara kai.
Eh, sai me?
A'a, ni ban ce komai ba.
In an cire mata kan me zai faru? To wannan dai rana da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware.
Haka.
Ya zuwa yanzu al'umma sai mu kwatanta da yanayin halin da muke ciki.
Wannan haka yake.
Babban abu shine akwai ɗaya daga cikinsu da ya yi maganan cewa duk in halin da mutum ya samu kansa ya gode ma Allah akan wannan halin da ya samu kansa.
Haka.
To bayan mun yi hamdala mun gode ma Allah, kuma mu ƙara duba kawunanmu a yanayin tsadan kayayyaki da ake fama da shi. Wasu ana danganta yanayin da muka tsinci kanmu ne a wannan ƙasa. Tabbas za mu iya cewa haka ne.
Haka.
Amma fa akwai yanayin da mu da kawunanmu ba ma tausayin kanmu, balantana mu tausaya ma 'yan uwanmu a wasu gurare daban-daban da ya kamata mun samu abin nan Da sauƙi mu sauƙaƙa ma 'yan uwanmu da za su amfana da wannan abubuwan.
Wannan da gaske ne, Abubakar. Sai dai mu tsawwala.
A'a, sai mu bincika a halin yanzu zan siye su ne in ajiye in tara, wani lokaci ne irin kayan abincin nan ya fi tsada a kasuwa, ba don kuma ba saboda in samu riban da zan ninninka ma 'yan uwana bayan Allah da za su siya wannan abu su yi amfani da shi.
Haka. Al'umma, eh. Allah ya kyauta.
To, riba dai akwai ɓangaren da za mu iya cewa riba halak ce, amma kuma wace irin riba ce?
Eh.
Riban da ka tsawwala ko kuma ka sai kaya da yawa ka ajiye sai da ya kai wani munzili?
Ka fito da shi domin ka taimaka ma al'umma.
To, domin ya tsawwala dai. Eh, ai taimako ne, sai ya rarraba musu bisa sauƙin da ya same shi.
Eh, to Allah ya kyauta. To wannan haka yake Abubakar.
Duk inda aka ce yanzu kina sai da abu, ga nan ɓangaren an samu ragowa ko da ₦5 ne, kuma ba zai hana ka misali ka samu faɗuwa ba akan yadda ka siya. Da kuma wanda shi ya ƙara wannan ₦5 ɗin, ya kike gani?
Ka siya. To.
A matsayin ku na ɓangaren mata da misali in aka ba su kuɗaɗen cefane ana samun ɗan ragowa da ɗan na adashin da ake ragewa. Ya kike ganin za su yi tururuwa wajen mai ƙarin 5 ɗin nan ne ko mai ragin 5?
Sai ya fi kowa ciniki a ranan a kasuwa. Da haka shi dai ko kanshi ma ɗan kasuwan, harkan kasuwancin ka zai iya kai ka aljanna kuma zai iya kai ka wuta.
To, abun da ya kamata mu duba kenan.
To abin bakin ciki, abin takaici, wasu al'umma zaka ga sun siya sun aje kayan nan a shagunan su. A lokacin da suka shiga kasuwa suka ji an ce a yau an ƙara wato kuɗin kayan masarufi, to su ma a lokacin za su ƙara na cikin shagon su wanda suka siya da arha. Kaga wannan idan mun ce an ci riba kenan.
To Allah ya sa mu dace.
To masu kallon mu da sauraron mu, kada ku manta kuna tare da tashar.
Mm, lallai kam.